Yanda za ka wato sanya wato alamar arrow yayin yin editing a KineMaster. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahir Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne. Idan dai ya kasance kana son ka yi amfani da wato KineMaster wajen yin editing, so sai ka biyo mu a wannan bidiyon. Kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, idan yau ne shigon ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, idan kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin bidiyon mu a da zarar mun ɗaura. So na gode, kai tsaye sai mu wuce aikin. So kamar yadda naka ce, kana son ka nuna wani alama bayan ka yi wato record, kana son ka yi editing a KineMaster, so ya kasance ka yi downloading na KineMaster idan da shi ne kake so ka yi amfani da shi. So za ka ga a wani, so kamar yanzu misali mun shigo setting na waya, za a irin ka ce sai ka danna nan kaza, bayan ka danna nan ga wani alama kaza nan za ka taɓa. So za ka ga a yayin da muke magana muna cewa ka danna kaza, muna sa muku wato alamar arrow a yanda lokacin arrow yana wato nuna maka gurin da za ka taɓa. Kamar misali za ka shiga privacy, sai mu ce maka sai ka shiga wato nan gurin. So bayan ka shiga, za a ce maka ga wani guri nan da ka rubuta privacy protection. So sai ka ga mun maka alama, mun nuna maka yadda za ka taɓa da arrow kenan. So ta yaya za ka yi wannan wato editing? So yanzu misali mu kaddara ka shigo a KineMaster naka kamar haka. A yayin da ka shigo, sai ka ɗan jira ya buɗe. So a yanzu misali ka shigo KineMaster ka yi haka, so ka riga ka zo za ka fara editing naka. So misali sai ka ɗauko wato screen record ɗin da ka yi, kana son kai editing akan shi. So mu kaddara wannan bidiyon za mu ɗauka mu yi wato mu gwada muku editing akan sa. So yanzu misali ina son in nuna wato wani abu a nan gurin. Kun kamar yadda a wannan bidiyon ana nuna mana alamar gashi nan, ka taɓi nan gurin. So kai ta yaya za ka yi wannan editing ɗin? So in ka zo setting kan abin kana son ka nuna, sai ka shiga wato nan alamar layer. So idan ka taɓa wato wannan alamar layer, inda kana zuwa za ka shiga wato na can ƙarshen ƙasa a inda aka rubuta handwriting. So a yayin da ka taɓa wato handwriting ɗin nan, so kaga ya baka wato alama a nan ƙasa. So za ka yi wato duk wani abu da kake so. So idan dai arrow ne kana son ka nuna, so kaga nan gurin gashi nan an maka alamar kifiya a nan gurin. So idan kuma wato dan box ne kana son ya zagaye kan rubutun da kake so ka nuna, so sai ka taɓa wannan alamar gurin na kifiyan, sai ka canza. So in ma kamar alamar zero ne, gashi nan. In kuma mai alamar box ɗin ne, gashi nan. So in kuma kifiyan ne, sai ka bar shi a kifiya. In kuma wato box ɗin ne, sai ka taɓe shi haka. So kaga idan misali kana son ka nuna wato wannan, ka zagaye wannan alamar wani rubutu, kana son ka nuna cewa a taɓa nan gurin. So misali yanzu za mu yi amfani da box ɗin nan. So a yayin da ka taɓa box ɗin, sai ka taɓi, so sai ka ja adadin tsayin iya rubutun da kake so. In ma faɗi ne zaka ƙara, gashi nan. In kuma haka kake so ka bar shi, in ma zaka rage ne, to sai ka sake shi. So in ka daidaita tsayin shi, sai ka danna alamar good. So kana danna good, kaga ya fito maka. Misali zaka ɗan dawo da bidiyon baya. A yanda kana zuwa in ka saki alamar bidiyon, misali bari ku gani. So misali yanzu kun saki bidiyon ya zo gurin, zaka ga abin ya fito. So kun ga abin ya fito ko? So sai ka jawo shi zuwa kan setin abin da kake so ya nuna maka. So misali yanzu wato ka seta shi, ka daidaita, sai ka sake shi. So bayan ka sake shi, yanzu misali ka kunna, so kun ga abin ya fito. So idan kuma za ka wato sa shi ya dinga juyawa ne zagaye abin da kake so, so sai ka taɓi kan rubutun, ga wani alama na a nan gurin kamar yadda kake gani. So wannan gashi nan, sai ka taɓa. So in ka taɓa, sai ka shiga wato na ƙasa kamar yadda kake gani. So idan ka shiga wato a wannan alamar na ƙasa da aka rubuta draw by stroke, so kana shiga sai ka ɗan ja rubutun, ka ƙara wato time ɗin. So kaga kana zuwa idan ka saki wato bidiyon yanzu misali, so kun ga kana ja zaka kana shiga bidiyon, zaka ga abin ya je ya zagaye. So yanzu kuma idan kana son, so misali kana son wato idan kana son ka yi amfani da wato arrow ne, sai ka shiga arrow. So duk abin da zaka taɓa misali, so yanzu misali ka shige shi, so kana yin haka. In kuma ƙarami ne, duk gashi nan, sai yanda kake so, sai ka iya buɗa shi. So bayan ka yi haka, za ka iya nuna wato ka seta abin da kake so. So bayan ka seta, sai ka je ka taɓi wato wannan alamar da muka taɓa ɗazu. So sai ka ƙara shigar da shi draw by stroke. So kana zuwa gashi nan, sai ka wato seta time ɗin. So kana yin haka, yanzu misali bari ku gani tun daga farko. Kana zuwa idan ka saki bidiyon, so kun ga wato arrow ya fito tun daga ƙasa, ya je ya nuna abin da kake so, kuma dole ne za a fahimci me kake nufi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan.
A kamar yadda kake gani, idan kuma kana son ka wato ɓoye wani abu ne, misali kana son ka ɓoye Gmail ko in za ka sa password kar a gani, so sai ka koma ka shiga wato inda aka rubuta layer kamar yadda muka shiga ɗazu. So bayan ka shiga layer, wato idan ka zo za ka danna wato alamar layer. Sorry, idan ka danna layer zai kawo ka wani guri, zai kawo ka gu kamar haka. So yanzu misali mun danna a kamar yadda ake gani, ka danna layer, sai ka shiga zaɓi na biyu wato effect. So in ka shiga, sai ka shiga wato basic effect. Idan ka shiga zai baka zaɓi guda biyu, sai ka zaɓi wato wannan na ƙarshe. So na ƙarshen ya fi wato garanti saboda an fi amfani da shi don a ɓoye wato wani muhimman abu da ba a so a gani idan an yi tutorial. So idan ka shige shi, misali za ka iya rage shi ka saisaita faɗin shi kamar yadda kake gani. Idan ɗan kaɗan ne ma yana da tsayi ne, to duk za ka saita shi kan wato screen ɗin. So kana yin haka za ka zo ka sake shi. Yanzu misali bari ku gani, mu saki wato bidiyon namu mu yi playing. So kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ta tafiya. A so mun gode, mun gode. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa.